Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu a kuma tagwayen tashoshin mu, Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, dukansu a YouTube channel. Inda muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi mata da maza, gyaran jiki, magunguna sadidan na mata da maza waɗanda ba sa cutarwa ga lafiya, sai dai ma su ƙara inganta ta. Domin kuwa ku za ku haɗa abinku da kanku a kuɗi ƙalilan. Mutum zai siyo ya haɗa kayansa ya amfani da su cikin kwanciyar hankali ba tare da tararrabin komai ba. Muke kawo waɗannan bayanai da kuma abubuwan da ya kamata a ce an harhaɗa wajen amfani da su domin a gudu tare duka a tsira tare, a kuma gujewa samun cututtukan sanyi da makamantan irin waɗannan wanda za a yi ta fama da sintiri a wajen likita. Sannan kuma muna dubawa cikin abubuwa da suke faruwa a cikin duniyar nan ta Allahu Subhanahu wa Ta'ala domin mu sanar da ku ko mu sharhi ko kuma jan hankali a kan wani abu da yake faruwa don a kauce masa, ko kuma wani jan hankali akan wani abu muhimmi da ya kamata a ce an yi. Duka shi ne abin da shirin ya ƙunsa. Kafin mu shiga cikin shirin mu yi bayani abin da za mu yi magana a kansa, to muna ganin cewa idan yau ne shigowar ku channel ɗin namu na farko, to da Allah a shiga a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu zai zo gare ku kai tsaye, za a sanar da ku. To yau za mu yi magana akan abin da ya shafi Kannywood da babban jaruminta, wato Adam Abdullahi Zango, wanda aka fi sani da suna Adam A. Zango, tare da amaryarsa Maimunatu. To kamar yadda Adam A. Zango ya bayyana cewa aurensu ya zo ƙarshe da shi da Maimunatu, kuma ba wai wani abu ba ne ba ya faru, ya ce group ɗin jininsu ne ya zo ɗaya da ita, shi AS ne, ita ma AS ne, wato carrier ne kenan, wanda kamar yadda binciken likitoci ya tabbatar AS da AS in suka yi aure za su iya haifar ‘ya'yansu su zama sikila. A cikin ‘ya'ya biyar bai fi a samu ɗaya zuwa biyu ba wanda zai zama mai lafiya. Ya ce wannan dalilin shi ne ya sa suka rabu da Maimuna, ba wai wani dalili ba, sakamakon wasu cece-kuce da raɗe-raɗi da ake ta yi. To ya fito ya yi bayani kamar yadda ya bayyana a shafinsa. To wannan shi ne dai abin da ke faruwa. To tambayar a nan shi ne, dama ba su yi gwaji ba lokacin da suka yi aure, ko kuwa yaya abin yake? Kuma za ku iya sauke mana naku ra'ayin a sashenmu na faɗar ra'ayi, wato comment section, domin mu ji naku ra'ayin. Kamar yadda ya yi wannan bayani nasa, to shi ne dai ce Maimuna aurensu ya ƙare, ta kuma bar gidansa kamar yadda ya faɗa. In kun ji daɗin bidiyon mu, da Allah ku yaɗa domin waɗansu su ma su kalla. Sannan kuma ku yi mana comment da share. Muna godiya da kallon Farfajiyar Mata da Na Isa TV.